Taimako daga gurin 'yan uwa maza, yayye ko ƙanne, yakan taimaka wa 'yan uwa mata wajen kawar da abubuwa da yawa da kan jefa su cikin haɗari. Idan mace tana samun agaji daga gurin 'yan uwanta mazaje, in ma ƙannanta ne ko yayyinta ko kawunnanta, ƙannan uwa ko ƙannan uba, yayyen iyaye maza ko yayyen iyaye mata, ƙannan iyaye maza ko ƙannan iyaye mata, duk wanda ya ɗau gabaran taimakawa 'ya'ya mata, musamman ma masu ƙananan shekaru a cikin gidaje, to wannan ka iya taimaka musu wajen kaucewa faɗawa cikin haɗari ko komar samari marasa imani. Shin ka taɓa taimakawa ƙanwarka ko yayarka da kuɗin kashewa wanda za ta sayi kati ta saka a cikin wayarta, ko kuma ta saya dukkanin wani abin da zai bata sha'awa a waje wanda zai burge ta ba tare da ta nemi na wani ko ta roƙi wani a waje ba? Shi kuma wannan roƙon, in ma ta roƙi ‘yan uwa ko bare, babu wanda ba zai iya jefa ta cikin haɗari ba, matuƙar dai mabambantan jinsi za ta tambaya. Akwai daga cikin damuwoyi irin na mataye waɗanda da yawa daga cikin 'yan mata waɗanda suke ƙannenmu ko yayyenmu ba za su iya faɗa mana kai tsaye cewar suna cikin wannan damuwa mu taimaka musu ko mu ba su agaji ba. Shin wanne daga ciki ka taɓa taimakawa ƙanwarka ko yayarka? Ka taɓa saya wa ƙanwarka audugar da suke amfani da shi a lokacin al'ada? Ko ka taɓa ba ta kuɗi domin ta saya wa kanta kayayyaki irin na ciki waɗanda suke amfani da shi, kamar irin panties ɗinsu na mata, bireziya da dai sauransu? Ka taɓa ganin shimi ko siket a hanya ko a kasuwa ka siyo ka miƙa mata? Waɗannan abubuwan suna damun 'yan mata da yawa, amma ba za su iya buɗe baki su furta su tambaye ka ba. To ya kamata a ce a matsayinka na ɗa namiji kuma ɗan uwa a gare su, ka fuskanci damuwarsu lokaci zuwa lokaci. Idan ma ba za ka iya furta musu sunan waɗannan abubuwan da muka kama ba, kamar audugar kare kai a lokacin da suke jinin al'ada, ko pant ko bireziya, ko kuma raguwar kayayyakin da suke sakawa a can cikin jikinsu a matsayin sutura waɗanda idanu baya kaiwa gare su kai tsaye. To ka taimaka musu da kuɗin da za su rinƙa sayowa da kansu, za ma ka iya amfani da dabara wajen furta musu irin waɗannan abubuwan. Ƙanwata wance, na san kina da buƙatu iri daban-daban, to ga wannan babu yawa amma na san zai saya miki wani daga ciki. Wataƙila kina da buƙatar ƙananan kaya waɗanda mata ke sakawa a cikin jikinsu. Ba sai ka fito fili ka kama musu sunan waɗancan abubuwan da muka faɗa irin su bireziya ko panties ko sanitary pad ba. A matsayinsu na 'yan mata, yayyanka ne ko ƙannanka ko 'ya'yan 'yan uwa, dole ne za su fahimci me kake nufi kuma za su yi godiya akan hakan. Idan muna taimaka musu da ire-iren waɗannan abubuwan, za su ji daɗi kuma za su san ana kulawa da su, ba za su nema a gurin samari a waje ba. Zan ba ku wani takaitaccen labari. Na taɓa hira da wata 'yan mata, take gaya min cewa a lokacin da ta fara ganin jini a jikinta, tsoro ne ya kama ta ta kasa gaya wa mahaifiyarta. A tunaninta za a ce ta je ta aikata baɗala ko ta yi wani abin da bai kamata ba a zarge ta da shi. Amma da yake suna ɗasawa da mahaifinta, sai ta je ta gaya masa, ta ce, "Abba, ka ga baƙon abin da na gani a jikina." Sai ta ɗauko wandonta take nuna mishi. Shi ko mahaifin da ya ji haka sai ya ce, "Ina mahaifiyarki?" Ta ce tana kicin tana haɗa abinci. "Kirawo min ita." Wannan baiwar Allah ta je ta kira mahaifiyar tata. Mahaifiyar na zuwa sai ya ce, "Labarta mata abin da kika gaya min." ‘Yar ta kasa faɗa, sai shi ya gaya wa uwar da kansa. Uwar ta ji kunya, ta kira ‘yar ta ce, "Mu je ciki ke min bayani." To kaga ashe da yawa daga cikin ‘yan mata, musamman masu ƙarancin shekaru, suna jin nauyin su fito fili ko su fito ƙarara su ma gaya wa iyayensu ire-iren waɗannan abubuwan, ballantana yayyinsu ko ƙannansu mazaje. A don haka ya kamata a matsayinka na ɗa namiji ka sani cewa nauyi ne a kanka, wato ka ɗau gabaran taimakawa 'yan uwanka mata, imma a gida suke 'yan mata ƙananu ko manya, ko kuma a gidajen aurensu suke, za ka iya zuwa kana ba su gudunmuwa ko agajin da ba zai sa su nemi na wani a wani wajen ba. Muna fata Allah ya kare mu, ya kare mana zuri'a, ya raba mu daga dukkanin sharrin da zai jefa 'ya'yanmu cikin baɗala. Idan har kana da wasu abubuwan da ya kamata a ce mun fito da su fili mun yi wa masu sauraron mu bayani, kana iya ajiye mana a comment section. Kada ka manta ka yi mana like, ka tura wasu domin su ma su ƙaru da mu.